4 ga wata na sabuwar shekara 2026 da misalin ƙarfe 9 shine lokacin da aka tsara domin rubuta wani mummunan tarihi wanda ba lallai lokaci ya goge shi ba. A ƙasar Burkina Faso, an so a yi wani mummunan abu wanda zai jijjiga duniya da ma ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, wani al'amari wanda ya sha bamban da wanda muka saba ji. A ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Sandaogo Damiba, shugaban da ya riƙe ƙasar Burkina Faso riƙon ƙwarya na 'yan watanni kaɗan a shekarar 2024, da wasu ma'aikata na leƙen asiri na ƙasar Faransa, su ne suka shirya wannan rana da kuma wannan lokaci a matsayin lokacin da za a fara haɗaka aiki na tumɓuke gwamnatin Ibrahim Traore, kamar yadda bayanai suke hutawa a halin yanzu. Amma rundunar jami'an tsaron leƙen asiri ta ƙasar Burkina Faso ta yi ƙoƙarin gano abin tun da wuri-wuri kafin abin ya tasiri. Da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3 na sanyin safiya, lokaci ne wanda aka yi ta fafatawa tsakanin ɓangarori daban-daban, ko kuma jami'an tsaro suka hana idanuwansu barci, inda suka yi ta shige da fice a sassa na ƙasar domin zakulo mutanen da suke da hannu a wannan shiri ɗaya bayan ɗaya. Kafin wayewar gari na ranar yau Lahadi 4 ga watan Janvier shekarar 2025, an kama mutane da dama wanda suke da hannu a wannan al'amari, wato yanayin kitsa juyin mulki da tashin tashina a ƙasar Burkina Faso. Da yawa daga cikin al'ummar ƙasar Burkina Faso suna cikin gidajensu suna barci, domin kasantuwar an tsara abin ne cikin dare, lokaci da yanayin da yawancin al'umma ba za su ankara da abin da yake faruwa ba har sai lokacin da lokaci ya ƙure. Amma bisa taimakon babban jami'i wanda yake kula da ofishi ko kuma ma'aikatar leƙen asiri ta ƙasar Burkina Faso, ya yi al'amari, wato al'amarin ya yi tasiri, inda Allah ya sanya aka tumɓuke abin gabaki ɗaya. Shugaban rundunar tsaro Umaru Yare, wato Umaru Yabre, shugaban da yake jagorantar tawaga ta kula da ɓangarori na leƙen asiri na ƙasar Faransa. Kamar yadda aka bayyana dai, tsohon shugaban ƙasa wanda ya riƙe gwamnatin na 'yan watanni shine yake jagorantar wannan tawagogi, ko kuma ƙarƙashin jagorancin wasu jami'ai na leƙen asiri na ƙasar Faransa wanda suka shigo ƙasar a matsayin 'yan kasuwa. A ɓangare ɗaya kuma, jami'an tsaro sun tabbatar da cewa sun kama mutane da dama daga cikin 'yan kasuwa wanda duk suna da hannu dumu-dumu, kuma an gano hakan ne ta hanyar amfani da lambobi da hirarraki da zantawar da tsohon shugaban ƙasar Damiba ya yi da shi da tawagar da take so ta yi wannan aiki ko kuma aika-aika. Wannan ya yi nuni ƙwarai da gaske da abubuwan da suke bayyana nan kusa-kusa, inda aka bayyana cewa ƙasar ta Faransa tana shigowa ta hanyoyin da ba a yi zato ba, kuma an bayyana cewa mutanen da aka kama yawancinsu mutane ne wanda suke daga cikin makusanta na shi tsohon shugaban ƙasar Damiba. Kuma an tabbatar da cewa ya ɗauki tsawon lokaci ko sun ɗauki tsawon lokaci da shi da tawagar tashi suna gudanar da shiri ta yadda wannan al'amari nasu ba zai iya shuye ba. Amma bisa ƙwarewa da taimako na Allah, jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso sun ankara tun kafin wannan abu ya ci gaba da faruwa. A ɓangare ɗaya kuma, an bayyana cewa shirin da suke ƙoƙarin yi na yin wannan abu cikin wannan lokaci, akwai wata tawaga wadda suka bama makamai wanda suke ƙoƙarin kutsawa fadar ta shugaban ƙasa da misalin ƙarfe 11, inda suke fatan ganin sun kammala abin kafin al'umma su ankara, wanda sun sani idan har ya kasance al'umma suka ankara da wannan abu, to abu ne wanda ba zai wato abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan muka kula, ɗaya bayan ɗaya ne ake gudanar da wannan al'amari. Idan sun tsokano wannan kusa sun gaɗar matake, sai su bar ta su koma waccan. Abubuwa dai makamantan wannan suna faruwa lokaci bayan lokaci, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu yi bitar su baki ɗaya ba, amma a takaicen takaitawa dai, kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar Mali a 'yan kwanakin da suka gabata. Ƙasar Burkina Faso kuma ƙirge ya fi cikin carbi, wato so ɗaya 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 ɗaya, ina jin ya kai so takwas ko so bakwai lokacin da aka yi ƙoƙarin kitsa wannan mummunan abin a cikin ƙasar. Sai dai kuma duk abubuwan da suke gudana cikin ikon Allah, Allah yake kawo wani jarumi sadauki wanda yake daƙile hakan kuma ya hana hakan faruwa. Hakan yana da nasaba da adalci da kuma taimakon da al'ummar gari suka tabbatar da cewa shugabannin wannan suna yi. Wato addu'a ce da fatan alkhairi da suke samu daga bakin al'umma yake kare su. Alhamdulillahi, duk lokacin da wannan abu ya faru, wato yana zamantowa darasi da kuma ƙarin ilimi a hannun, wato ga tawagar jami'an tsaro na ƙasashe gabaki ɗaya. Kamar yadda muka sani dai, jarraba ƙarin ilimi ce. Wannan abu ya zamanto darasi ko kuma darasi ne wato ga al'ummar ƙasashe gabaki ɗaya, wanda a ranar yau Lahadi muka tashi da labarin wannan jage-jage ta kowane ɓangare. Kuma an tabbatar da cewa wannan abu ya faru.
Wannan abu zai ƙara ankarar da jami'an tsaronmu, musamman ma masu kula da fadar shugabanni na ƙasashenmu na AES, akan su ci gaba da baza ƙaimi. Wato su sanya kula, su sanya taka tsantsan akan mutum kuma wane ne, duk wani wanda ba yarda da shi ba a bincike shi. Alhamdulillah, ba za mu ce mun yi kowa iyawa ko dabara ba, amma bisa karewa ce da taimako na Allah da addu'a da muke ma shugabanninmu, hakan ya sanya Allah yake kare su. Ko da kuwa makiya wani irin shiri za su yi, Allah yake ba jami'an tsaronmu nasara akan su domin gano abin da aka shirya cikin ƙanƙanin lokaci kuma a warware kullun shi, wato makaro makaran wallahu khairul makirin. Yana da kyau al'ummar ƙasashenmu mu ci gaba da yin addu'o'i da kuma fatan Allah ya ci gaba da kare ƙasashenmu. A ɓangare ɗaya kuma, wato kamar yadda aka bayyana, akwai wasu 'yan kasuwa wanda ake zargi da hannu a cikin wannan al'amarin. To wasu za su iya cewa to su kuma jami'an tsaro, wato su kuma 'yan kasuwa, menene sanyo da su cikin harkar juyin mulki ko wani abu makamancin wannan? Kowa dai ya sani 'yan kasuwa mutane ne wanda suke buƙatar abu wato ya kasance ƙasa ta fuskanci ƙaramcin abubuwa ta hanyar rashin shi, wanda ta haka ne za su yi amfani da wannan damar domin su shigo da shi cikin ƙasar su ci gajiyar abin. Amma Allah ya sanya ƙasar ta Burkina Faso take fuskantar saukar, wato sauƙaƙar farashi na ɓangaro na kayan abinci, musamman ma abin da al'umma suke buƙata yau da kullum. Wanda wannan yake daga cikin abubuwan da yake matuƙar fusata 'yan kasuwar ƙasar Burkina Faso, wanda idan ba mance ba shekaru da dama da suka gabata makamancin wannan abin ya faru a ƙasar. Wato 'yan kasuwa suna daga cikin mutanen da suka nuna adawarsu da tsohon gwamnati, wato tsohuwar gwamnati ta tsawon lokaci ta ƙasar ta Burkina Faso, wadda ba dama mai bita akan wannan abu. Wato wannan shine babban dalilin da ya sanya ake zargin 'yan kasuwa suka ba da gudunmawarsu wajen ganin wannan gwamnati ba ta kai matakin da ake so ta kai ba. Domin sun sani idan har gwamnatin ta ci gaba da wanzuwa a wannan mataki, to ba shakka su hakashin su ya bushe, musamman ma inda ake raye ƙasa da samar da kayayyakin aiki ga al'ummar ƙasa. Eh, to a takaicen takaitawa dai kenan.